بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar Shaikhul Islam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah, inda a yau za mu yi darasi kan wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha, wanda a nuska ta shine hadisi na 167. Wannan shine darasi na 86. Malai ce, عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نسائه كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا، وكانت أم سلمة وأم حبيبة أتتا أرض الحبشة فذكرتا من حسنها وتصاوير فيها، فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه وقال: أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا فيه تلك الصور، أولئك شرار الخلق عند الله. An karɓo daga Aisha radiyallahu anha, Aisha tana cewa, lamma ishtaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya jin jikin shi, lokacin da ya kwanta baya da lafiya, zakara ba'du nisa'ihi kanisatan, wata daga cikin iyallan shi ta ambaci wata iglis, wata coci wadda ta gani bi ardil Habasha, a garin Habasha. Yuqalu laha, ita wannan coci din ana ce mata Mariya, bi takhfifil ya, ana kiranta Mariya. Mariya ce bi takhfifil ya, ana karanta ta da rishin yi ma ya'un shadda. Summiyat bidhalika li jamaliha wa husniha wa kathrati tasawiriha. An kira ta da wannan suna ne saboda kyawanta da kyalekyalinta da kuma yawan hotanni da ke cikinta. Wa kanat Ummu Salama, Ummu Salama wa Ummu Habiba, su biyu ɗin nan sun kasance atata ardal Habasha, sun taba zuwa garin Habasha. Fa zakarata min husniha, suka ambata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ababen da suka gani masu kyau a can, wa tasawira fiha, kuma suka ambata ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da suka gani na hotanni, mutum mutuni ko kuma hoto da ke can. Farafa'a Rasulullah, farafa'a ra'sahu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya daga kanshi, dan yana kwance ne baya jin jikin shi. Wa qala, sai ya ce, ula'ika ko ula'iki, waɗannan su ne mutanen da Idza mata fihim ar-rajulu salih, idan bawan Allah nagari ya rasu daga cikinsu, banaw ala qabrihi masjida, sukan gina kabari, sukan gina masallaci akan kabarin shi. Banaw ala qabrihi, sukan yi gini akan kabarin shi, masjidan, na masallaci. Thumma, sa'annan, sawwaru fihi tilka suwar, sai su surantar da surori a cikin wannan masallacin ko cikin wannan wurin ibada. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne ashararan halittu Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabu Sala, babu hal tumbashu quburu mushrikil jahiliya wa yuttakhadhu makanaha masajid, da kuma babu salati fil biya'i, da kuma cikin Kitabul Jana'iz, babu bina'il masajidi ala al-qabr, da kuma Kitabu Manaqib al-Ansar, babu hijratil Habasha. Al-Imam Muslim Abul Husayn ya rawaito wannan hadisi da lamba ta 528. Wanda ta rawaito wannan hadisi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqihu da darussa ababe ne kamar haka. Abu na farko, ta ce lamma ishtaka Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta baya da lahiya. Wannan abu na farko yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan adam ne, kuma ababen da suke samun ɗan adam na ɗabi'a kamar rashin lahiya yakan iya ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cancanci a bauta mai ba, saboda duk wanda yake rashin lahiya to baya da siffar allantaka kenan. Allah madaukakin sarki Ubangiji ne wanda baya da kasawa, baya rashin lahiya, baya gyangyaɗi, baya kwana. Waɗannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffantu da siffa yana yin gyangyaɗi, yakan yi kwana, kuma yakan yi rashin lahiya. Allah kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A riwayar da ke cikin Sahihi Muslim, waɗannan mata na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi muzakara ne, ma'ana suna tattaunawa, suna hira a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi, a cikin rashin lahiyar shi. A wata riwaya wadda za ta zo a gaba a cikin wannan littafi na Umda, fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, a cikin rashin lahiyar shi ne wanda bai tashi ba daga cikin shi, ma'ana a ciki Allah ya karkarar shi. Menene fa'idar wani lokaci a cikin hadisai za ga sahabbai sukan gai cewa a lokaci kaza abu kaza ya faru? Wannan yana da wata fa'ida mai mahimmanci sosan gaske, musamman a harkar ilimin usulul fiqhi ko kuma a harkar ilimin fiqh. Saboda da muka gane matsala kaza ga lokacin da ta faru, ko hadisi kaza ga lokacin da Annabi ya gaye shi sallallahu alaihi wasallama, ko aya kaza ga inda ta sauka, ga lokacin da ta sauka, sabab na annuzul, dalilin saukar aya, ko kuma sabab na hadisi yakan taimaka ma a wajen ciro waɗansu hukunce-hukunce. Da daga cikin hukunce-hukuncen, idan ka gane wannan hadisin ko wannan aya ta sauka ne a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan zai fa'idantar da kai cewa me hukuncinta yana nan ba shahi shi ba. Aya ce muhkama, dokar ta na nan ba shahi ta ba. In hadisi ne, hadisi ne muhkam, dokar shi tana nan ba shahi ta ba. Da za a samu wanda ya ci karo da wannan hadisin ko Abin da ya ci karo da wannan ayar da ta sauko ƙarshe, sai a dubi shi wannan ɗin da shi da ita ayar ko wannan hadisi, wa ya rigai wani. Abin da ya rigai sai a kira shi mansukh, wanda ya zo da ƙarshe sai a kira shi annasikh. Shi yasa Ibn Hajar rahimahullah yake cewa fa'ida ta nassanta zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hani, fa'idar shi shine al-isharatu, ishara ce da nuni ila annahu min al-amri al-muhkam, yana nuni ne cewa al'amari ne wanda yake muhkami, hukunci ne yana nan. Yanzu wannan hukuncin, Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda da rahamar shi, wannan gabar da ta rawaito ta ambata cewa wannan abun ya faru ne cikin rashin lahiyar da Annabi ya rasu a ciki, ya zama to ma 'yan bid'a alaƙaƙai. Ba dan da Allah ya taimaka muna ba, waɗannan sahabbai suka rawaito wannan, to da waɗannan hadisan da sun jima da rusa su. Hadisan nan suna nan a Bukhari da Muslim bayan ittifaki a kai, sai da suka bi hanyoyin da suka bi na rusa hadisan da son ransu. To ina da an ce waɗannan hadisan ba iya tantancewa a farkon rayuwar Annabi ya su ko a ƙarshen rayuwar shi, kamar yadda za ku zo ku shi bayanai. Amma dangance da cewa da ta yi zakara ba'du nisa'i, wata daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ambata. A wata riwaya da ke cikin Sahih Bukhari, anna Umma Salama zakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kanisatan. A wata riwaya da ke cikin Bukhari, Ummu Salama ita ce ta yi bayani. To kaga a wannan riwaya cewa ba'du nisa'i, wata daga cikin matan shi kenan. Waccan riwaya wadda take cikin Sahih Bukhari sai ta tantance muna daga cikin matar wace ce, daga cikin matar sai ta tantance muna wace ce ta gai magana. A wata riwayar da ke cikin Sahihi Muslim cewa matan Annabi suka faɗa sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar wadda take cikin Bukhari da Muslim cewa anna Umma Habibata wa Umma Salamata zakarata kanisatan. A wannan hadisin da malai kawo a gabanmu a nuskar, wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba atata ardal Habasha, aka yake ko? To kaga a nan ƙarshen kuma yana nuna cewa da Ummu Habiba da Ummu Salama sun zo garin Habasha su biyu din. A wannan riwayar kuma wadda ke cikin Bukhari da Muslim har yanzu, cewa Ummu Habiba da Ummu Salama sun ba da labarin abin da suka gani a cikin kanisa, wanda wannan babu cin karo a ciki. Zahirin abin da ya faru shine, wallahu a'lam, farkon zancen Ummu Salama ita fara zancen, daga baya da ita Ummu Salama da Ummu Habiba sai suka ci gaba da ba da labarin abin da ya faru, saboda su duka biyu din sun zo garin Habasha. Wanda wannan shi ke tabbatar maka da falalar Ummu Salama da Ummu Habiba, cewa suna daga cikin maganar Allah da yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Su ba hijirar zuwa Makka, Madina ba, a wadda aka yi a Habasha ma tare da su aka yi. Tunda a lokacin da aka tsananta masa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, sai Annabi ya ce musu su je garin Habasha, a can akwai wani sarki wanda la yuzlamu indahu ahad, ba a zaluntar kowa a wajen shi. To sai suka yi hijira suka tafi. To Ummu Habiba da Ummu Salama sun je a cikin wannan hijira, da haka sun yi hijira sun tai garin Habasha, kuma hawara sun yi hijira zuwa garin Madina. Ummu Salama da Ummu Habiba, kowace daga cikinsu daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Ita Ummu Salama, lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya karantar da al'umma cewa idan mutum aka yi maka Wata musiba ta same ka, kai istirja'i, sannan ka karanta wannan shahararren addu'a, "Allahumma ajurni fi musibati," zuwa ƙarshe. Ta ce tana tunanin a duniya wani irin namiji za ta samu wanda ya yi mata Abu Salama. Lokacin da ta ida takaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta, wanda babu ko shakku, babu muƙarana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Salama. Ita kuma Ummu Habiba, mijinta Ubaidullah ibn Jahash, tare suka yi hijira suka je garin Habasha. To abin da ya faru shine, za ga malaman tarihi irin su al-Imamu Zahabi rahimahullah a cikin Siyaru A'lamin Nubala, da kuma irin su Ibn Kathir rahimahullah a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, da sauran littattafan siyar da dama, sukan ce mijinta ridda yayi, sukan ce tanassara. Da ya zo garin Habasha sai ya ga Kiristanci, sai aka waye gari ya rikide ya koma Banasari. Wanda wannan riwayar da wannan labarin, littattafan siyar ɗin da suka kawo ta adadi ne mai yawa. Ya ishe ka daga ciki a ce ma akwai al'imamu Zahabi da Ibn Kathir, wanda suna daga cikin al'ajilla, manya-manyan malamai, al-muhaqqiquna a babin hadisi da kuma a babin tafsiri. To amma kuma dukkan riwayoyin da suka rawaito wannan kissa ba ƙwaya ɗaya da inganta. Shi ne abin mamaki, don dukkan su riwayat ne wanda suke riwayat mursala, waɗansu asanid da'ifa, waɗansu ma hatta alwadda'una wal kazzabuna akwai ciki. Da haka abin da a haƙiƙanin al'amari shine zancen cewa Ubaidullah ibn Jahash ya yi ridda, babu wani isnadi ingantacce da ke tabbatar da wannan. Kawai maganganu ne na malaman sira. Maganar da ba ta da isnadi ingantacce, ba za mu iya gina hukuncin riddar sahabi ba a kai, don matsala ce ba karama ba. Ko gama garin mutum aka ce ya yi ridda, matsala ce mai tayar da hankali. Ballantana a ce sahabi a ce ya yi ridda, da mi aka dogara? Kawai maganganu na sira haka kawai, babu wani isnadi wanda yake ingantacce ko tabbatacce. Da haka ne daga ƙarshe mijinta ya rasu, wanda wannan shine abin da ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan sai ya aure ta. Imam Zahabi yake cewa daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wadda ta samu sadaki mai tsada kamar Ummu Habiba. Ummu Habiba ɗin nan ‘yar Abu Sufyan ce. Abu Sufyan mahaifin wa? Mahaifin Muawiya. Wanda shi yasa ake kiran, sanadiyar ta ne ake kiran Muawiya khalul mu'minin. Sanadiyar ta ake kiran Muawiya khalul mu'minin. Sannan daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama babu matar da take da kusanci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren dangantaka kamar Ummu Habiba. Kuma babu wanda ya ɗaura aure da ita wanda a lokacin da ya ɗaura auren, idan aka kiyasta ina take, ita ce wuri mafi nisa, tunda tana garin Habasha ne, garin Ethiopia kenan. Wanda dai wannan ya nuna maka cewa da Ummu Salama da Ummu Habiba kowace daga cikin suna daga cikin ummahatul mu'minin, da ya ce daga cikin iyayen masu imani, wanda Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To wannan abin da ya shahi Ummu Habiba kenan da kuma Ummu Salama radiyallahu anha. Na daga cikin abin da wannan hadisi din ya kumsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya, Nasara, ɗabi'ar su ce sukan surantar da surori a wuraren ibadarsu. Tunda albiya wanda ke gare su, wuraren da suke ibada, za ga sukan yi mutum mutuni ko kuma su yi hoto. To wanda wannan shi zai ja mu zuwa ga Mas'alar hukuncin yin sura, hoto. Nassoshi da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo suna bayanin haramci na hoto, wanda akalla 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 za ka samu sama da hadisi 15 mafi karamci. Daga cikin hadisan akwai wanda suke Bukhari, akwai wanda suke a Muslim, akwai wanda akwai su Bukhari da Muslim, sauran kuma sauran littattafan hadisi a Sunan wal Masani za ka same su a can. Na daga cikin abin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi azaban inda Allah, mutanen da suka fi kowa tsananin azaba, ko daga cikin mutanen da suka fi kowa tsananin azaba a wajen Allah gobe ranar kiyama, manzo Allah ya ce al-musawwiruna, masu yin hoto. Wannan hadisi ne a Bukhari da Muslim. A wata riwaya ta Bukhari, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kan waɗansu abubuwa, sannan kuma ya la'anci akilar riba, ya ce Allah ya la'anci maciyi riba, ma'ana ya bayyana da cewa Allah ya la'anci maciyi riba, wa mukilahu, da mai ciyar da riba, har ya kai da Annabi ya ce wal musawwir, da kuma mai yin hoto, shi ma Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi albarka. Shi yasa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa qala ashabuna wa ghayruhum min al-ulama, malaman Shafi'iyya da waɗansu daga cikin malaman da ba su suka ce taswiru suratil haiwan, mutum ya surantar da abu mai rai, dabba ko ɗan adam, shadidu tahrim, haramcin shi yana da tsanani. Yace huwa min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Idan ka zo kana ƙirga su zina, su shan giya, to a wannan babi din zaka saka hoto, wanda wannan ya nuna babban kabira ne. Da yana daga cikin hanyoyin da malamai suke bi su gane abu kaza babban zunubi ne, idan manzo Allah ya yi tsinuwa kan abu. To a nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwaya ta Bukhari ya la'anci mai yin hoto. A wata riwayar wanda Imam Al-Albani rahimahullah ya inganta da ita cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, yakhruju unuqun minan nar yawm al-qiyamah, daga cikin wutar jahannama wani wuya zai hito, lahu aynan, wannan wuyan da zai leko ya hito yana da idanu biyu wanda suke gani, wa udhunani, yana da kunnuwa biyu, tasma'ani, wanda suke ji, wa lisanun yantiq, wannan wuyan da zai hito kuma yana da harshe da yake magana. Ya yana cewa inni wukiltu bi thalathin, ni an wakilta ne in azabtar da, in gallaza ma masu mutane guda uku, bi kulli jabbarin anid, duk wani mai girman kai tantiri, wa bi kulli man da'a ma'a Allah ilahan akhar, haka duk wanda ya roki wani tare da Allah, ya bauta wani wanda ba Allah ba, wa bil musawwirina, da kuma masu yin hoto. Waɗannan mutane guda uku su ne aka wakiltar da shi a gare su. A wata riwayar da Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce kullu musawwirin fin nari, duk mai yin hoto yana wuta. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsan, za a halitta mai duk hoton da yi, a madadin kowane hoto za a sawwara mai wani wata sura wadda za a sawwara mai wani rai, wata sura wadda za a hura ma rai, wanda fatu'azzibuhu fi jahannam, za ta dinga azabtar da shi a cikin wutar jahannama. Wannan hadisi yana Muslim. Yana daga ciki hadisin da Imam Bukhari ya rawaito wanda manzo Allah yake cewa la tadkhulul mala'ikatu, mala'iku ba su shiga baitan, duk gidan da fihi kalbun aw sura, wanda akwai kare ko kuma hoto a cikin shi. Duk darajar gidanka da ɗakinka bai kai ɗakin Ka'aba ba. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a fathu Makka an zo Butha, ya ce wa Umar ka je cikin ɗakin Ka'aba, duk inda ka ga wani hoto ka shahi shi. Ya je sai da ya shahi duk hotannin na Annabi bai shiga ɗakin Ka'aba ba sai da aka kawar da su. Dan haka waɗannan nassoshin suna nuna haramcin hoto da dukkan nau'ukan shi. Duk abin da ake kira hoto haramun ne, sawa'un wanda aka yi mutum mutumi ne wanda za a sassako da icce, ko a yi shi da laka, ko a yi shi da Sauran ababe da ake yi na a ce wanda ake kira statue ko abin da ya kama da haka, haramun ne. Dan hasili yin gumki ko mutum mutuni shine ma dalilin bayyana shirka a duniya, kamar yadda yake a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Abbas, cewa lokacin da waɗannan bayan Allah na gari suka rasu, shi dan ya zo ya ce mutane su yi mai su yi mutum mutunin su, ko kuma wanda ake yi dessin, wanda ake zanawa, ka zana abu mai rai, dan adam ko dabba, abin da yake mai rai ka zana shi, wannan ma haramun ne. Sannan wanda ake yi da alat na zamani, da salula ne ko da kyamara ne ko ma da mine ne, in ba a babin lalura ba haramun ne, kuma mutum yana shiga cikin waɗannan hadisi. Da haka matsalar hoto ba mai sauƙi ba ce. Matsalar hoto ba matsala ce ba mai sauƙi. Kada ka rugo ne ce maka a waɗannan hoto na zamani ba su ciki, kaza kaza kaza. Annabi ya ce sura, wannan na zamanin me sunan shi? Sura. Intaha, intaha, haramun ne. Alqadi Iyad yana cewa ajma'u ala man'i ma kana lahu dhil wa ala taghyiri. Malamai duk sun yi ijma'i akan cewa hoto mai kuriya haramun ne, kuma wajibi ne a canza shi, illa ma warada fil la'ib bil banat li sighar al banat wa rukhsa fi zalika, sai dai abin da ya zo wanda aka yi sassauci na wasan yara, wanda wannan mun taɓa bayani akan shi, gini kan hadisin Aisha radiyallahu anha. Da haka hoto da wanda a cikin adaka, da wanda an rataye cikin ɗaki, da wanda aka riga, dukkan su haramun ne. Imamun Nawawi ya ce har wanda aka kuɗi haramun ne, babu sassauci. Shi kenan mu daina ta'amuli da kuɗi kenan? Ba mu ga haka ba, amma dai da muna da ikon hana sashi, da mun hana sashi, saboda hoto haramun ne. Waɗannan gudun muna ta'amuli da su ne a babin mai, a babin darura. Al-Imam al-Albani yake cewa la yajuzu li muslimin arifin bi hukmi at-taswir, baya halatta ga musulmi wanda ya san hukuncin ɗaukar hoto an yashtari thawban musawwaran, ya sayi tuha wanda suke da hoto. Gayu ko musamman na gayu, abin da ma yi muni hoton kahiri, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, gashi bakin kahiri kuma ga hoto. Walau lil imtihan, ko da hoton da ake tozartar da shi ne. Don kun sa akwai ababen da za ga ko hoto gare su amma ba a kimantar da shi, ko ana zama saman su, ko ana kwanciya kansu, ko abin da ya kama da haka. Saboda ni bai halatta mutum ya saye ba? Malai ce lima fihi min at-ta'awuni 'ala al-munkar, saboda in ka saye ka taimaka kan banna. Faman ishtarahu, da haka duk wanda ya saye tuhon da adda hoto, wala ilma lahu bil man'i, amma baya da ilimi, bai san ba Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, jaza lahu isti'maluhu mumtahanan ko mumtahinan, ya halatta yi aiki da shi amma a cikin siga ta walaƙaitar da wannan abu. Kamar misali ya maida shi matashin kai, ya maida shi hilo, ko ya maida shi gida wanda ake zama da ita. Me yasa ba za a ce ya je ya ƙone ba? Saboda hadithin Aisha, lokacin da ta sanya wannan labulan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ta cire shi, sai ta yi me? Sai ta maida shi hilo. Da haka sai ka cire kan, sai a maida shi hilo ko abin da ya kama da haka ne. Don haka hoto dai abu ne wanda yake haramun ne. Shi yasa hatta kyamara, kamar yadda muka taɓa bayani, kamera wannan akwai malaman da ba su yi sauci kanta ba. Ha? Wanda suka ce to ya za a yi a babin da'awa? Suka ce in kai magana da sauti ba a shi. Ha? Waɗansu ba su yi sassauci a kuma, amma akwai daga cikin malamai suka ce a al'amari ne ya riga ya zama ruwan dare. Idan malamai suka ce ba su shiga a cikin wannan saha su isar da saƙo, to za a bar al'ummar dai yanzu an kai matakin da ba yadda suka iya sun yi aiki da shi. Kenan ƙara a ci ribar shi a babin da'awa. Wannan da dama, ko in ce aksarin malamai na sunna akan wannan suke. Amma daga cikin malamai akwai wanda baka isa ka samu bidiyon shi ba, kuma suna nan da ransu. Akwai wanda ba wai bidiyo ba, ko hoto sai dai ka ga na card.
Akwai wanda in ma ka gana shi to an ɗauke shi ne bai sani ba. Akwai wanda ma suka faɗi ƙarara suka ce duk wanda ya ɗauki hoton mu ko wallahi gobe kiyama muna da hisabi da shi gaba Allah. Matsala ce ba mai sauƙi ba. Wajibin musulmai kawai ya ce annabi ya haramta abu, to ka nisance shi. Amma idan ya zama to hoto ne na visa, misali kai hoto ne na passport, kana son ka je aikin hajji, ba yadda ka iya sai ka ɗauka. Ko kana son ka je wata harakar da ta halatta ka je, an ce dole sai ka kawo, ko kuma carte d'identité ko abin da ya kama da wannan, daga cikin ababen da malamai suka bayyana da cewa ya halatta mutum ya ɗauka a wannan bayi. Amma haka kawai wai mutum ya yi hoto da in ya mutu tarihi, ko waɗanda suka yi sassauci a kan shi sun ce inda wannan manufa ce haram ne. Muna fahimta? Kawai mutum ya ce wai in ya mutu a tuno kai, yanzu ka rasa abin da za a tuno ƙarshe sai hoto. Maza na jihadi su mutu su baro, su yi rubuce-rubuce, su yi mashari'a hidima, su bar kasusuwa, su bar littafai, su bar ilimi, su bar masallatayya, ababe na ƙoƙari ga suna. Yanzu kullum rana za ta yi zo ta faɗi a duniya ba kira suna Abubakar ba, zai yi wahala, ko suna Umar, ko kuma manya-manyan malaman su musulunci irin su Sheikh Islam Ibn Taymiyya, irin su Ibn Al-Uthaymin a nan kusa-kusa, irin su Al-Imam Al-Albani a kusa-kusa, irin su Albani Zaria, irin su Malam Ja'far da makamantansu. Zai yi wahala rana ta hito ta faɗi baka ji sautin su ba. Kaji maza kuma tarihin da suke bari kenan. Matsala ta gaba da wannan hadisi ya kumsa, mas'alar albina'u ala al-qubur, gini kan kabari. Wannan hadisi nassi ne karara da ya nuna haramci na ai gini kan kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta haka. Ya tabbata a hadisai da dama, daga ciki akwai wannan hadisi da yake gabanmu da kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, da shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi: la'ana Allahu al-yahuda wan nasara. Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sun riƙe kaburburan annabawansu sun maida su masallatayya. Ashe duk wanda kaga ya gina kabari, ya gina masallaci kan kabari, ko ya saka kabari a cikin masallaci, to salaf ɗin shi da yake koyi da su al-yahudu wa nasara, Yahudawa ne da Nasara. Amma yau abun mamaki, mutum ne zai yi da'awar shehuntaka tun yana da rai har ya mutu ana kiran shi malam, ana kiran shi shehi, ana kiran shi wali. Dab da in ya zo rasuwa sai ya bar wasiya ce a binne shi a cikin masallaci. Koyi da yahudu da nasara, wannan ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya yi ban haushi ma, ka samu irin waɗannan malaman sun zare kan sakalinsu ko takobinsu tun suna da rai da alƙalumman suna rubutu kan cewa mustahabbi ne ma a gina kabari. Irin abin da Ahmad As-Siddiq Al-Ghumari yayi, wa Ihya'ul Maqbur min adillati al-bina'i 'ala al-qubur. Abdullah Al-Ghumari dan uwan shi ma yazo, I'lamur Raki'i Sajid bi ittikhad al-qubur masajid. Wa duk daga ƙarshe me ake so a kai gare? Ya halatta a gina kabari a sa masa, ya halatta. Annabi kuma ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Da haka Abdullah Al-Ghumari da yazo cikin I'lamur Raki' sai da ya bara'a da duk malamai, yace zai yi sharhin da duk malaman duniya ba wanda ya taba yin shi. Yace kaga yunadi ala nafsihi bid dalal, kana shaida cewa ka bace kenan, tunda ka ce za ka yi bayanin da duk malaman duniya ba wanda ya wannan. Ma'ana duk malaman duniya suka yi sharhin hadisi tun daga magabata har yau ba wanda ya fahimci hadisi sai kai. Ka dubi Ahmad al-Ghumari, malamin hadisi ne. Hatta Sheikh al-Albani, wanda shine muhaddis na wannan asar, ya tabbatar da cewa muhaddisi ne, malamin hadisi ne. Amma ya zo ya rubuta wannan littafi Ihya'ul Maqbur min adillati ittikhad al-masajid al-qubur, ko abin da ya kama da haka. Ihya al-Maqbur min adillati ittikhadi al-masajid, min adillati ittikhad al-qubur masajid, ko abin da ya kama da wannan. Littafi ne kanani haka, za ga ma yanzu haɗe suke yi suna buga su.
Abinda zai baka mamaki, sai ka ji mutum ya ce wai wannan hadisi ne, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, wai ba iya aiki da shi saboda akwai wanda ke cin karo da shi, ba iya aiki da shi. Wallahu ta'ala al-musta'an. Bayan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramtar, ya yi tsinuwa, ya tsoratar, sahabbai sun fahimci haka Annabi yake bi, amma saboda ittiba'ul hawa, son rai da nusratul biɗa, mutum ya taimaka ma biɗa da shi, duk yadda zai sai ya rusa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa a cikin wani hadisin, ala wa inna man kana qablakum. Wannan hadisin sauran kwana 5 ya rasu yake gayin wannan magana. Yace ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Manzo Allah ya ce ku saurara, waɗanda suka gabace ku sun kasance suna riƙon kaburburan salihansu da kaburburan annabawansu, suna maida su masallatayya. Manzo Allah ya ce ala, ku saurara, fala tattakhidul qubura masajida, kada ku maida kaburburan su zamanto masallatayya. Fa inni anhaakum an zalik, ni na hana ku ku yi wannan, ni na hana ku ku yi wannan. Wannan hadisi din da makamantan shi da sauransu, da wanda suka da wanda ke gaban da wanda zai zo gaba, duk hadisai ne a Bukhari da Muslim. Sai mutum ya je ɗauko wani hadisi da'ifi, sai ce to ya ci karo da wannan, da haka shi na Bukharin ba za a iya aiki da shi ba saboda wannan da'ifin ya ci karo da shi, da haka shi da'ifin shi za a aiki da shi. Kuma malamin hadisi ya irin wannan magana, abin da mamaki, da a kaddarce ma dukkan hadisan sun inganta, ɗaya a Bukhari, ɗaya a wajen Bukhari, wanne yake gabatarwa? Na Bukhari. Annabi yana cikin magagin rasuwa, yana dab da ya rasu, yana cikin zahin mutuwa na ɗaukar rai, yake tsine mai Yahudawa, yake cewa Allah ya la'anci Yahud da Nasara, sun riƙi kaburburan annabawansu masaji. Yana cikin ɗaukar rai. Shi yasa muka ce ba dan da sahabban nan suka yi wannan bayanin ba ko to da waɗancan hadisan da'ifai za su ce su ne suka zo ƙarshe, amma da yake hadisan sun bayyana ƙarshen abin da Annabi ya faɗa kenan, to sai suka rasa yadda za su yi, suka kuma suna ɗaukar hadisai waɗanda suke masu rauni. Yana daga cikin shubuhohin da za ka yi suna kasa su ce a ai Qur'ani ma ya tabbatar da ana gina kaburbura kuma a maida su masallatayya. Qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, a cikin sha'anin Ashabul Kahf. Kaga na ai tsakiyar aya ce aka dasu, ina farkon aya? Kawai haka ta fara, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Kissar ba nan ta fara ba. Wa kadhalika atharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amruhum faqalu ibnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Bayan Allah madaukakin sarki ya ba da labarin abin da ya faru na kissar Ashabul Kahf, sai yana ba da labarin cewa Ashabul Kahf ɗin nan mutane sun yi saɓani kan al'amarin su. Wanda suka ce inda suke ɗin nan ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza, an samu saɓani. Sai Allah ya ce qala allazina ghalabu ala amrihim, waɗanda suka samu rinjaye akan al'amarinsu suka ce lanattakhidanna alaihim masjidan, suka ce masallaci za mu gina a wurin. Kaga nan Allah bai ce musulmai ne suke wannan maganar ba, bai ce malamai ba ne suka yi, cewa yayi ashabul galaba, masu rinjaye. Da haka mas'ala ta ƙarhi da rinjaye ce, ba mas'ala ta dalili ba, ba mas'ala ta aƙida ko addini ba. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce in ka kalli siyakin ayoyin ma yana nuna waɗannan ba ma musulmai ba ne. Sannan mu je a ƙaddarce musulmai ne, aka samu waɗansu musulman da suka shuɗe sun yi wani abu, Annabi ya hana mu ma'aikata. Waɗancan musulman magana su za mu yake da ko ta Annabi? Shikenan. Sannan idan ka ce a Ƙur'ani ya tabbatar, wa aka sauka ma Ƙur'ani? To kuma sai Annabi ya saba ma abin da ke cikin Ƙur'ani kenan.
Kaga ai wannan ba za yi ba. Wani sai ce a ai to ai shari'ar waɗanda suka gabace mu ce. Sai mu ce kaga shari'ar waɗanda ta gabace mu ma malamai suna da saɓani, eske shari'ar su ma shari'ar mu ce? Wannan akwai saɓani. Waɗanda suka ce a shari'ar waɗanda suka gabace mu, shari'ar su shari'ar mu ce in ba ta saba ma shari'ar mu ba. To shi kenan, kaddara shari'ar su ce, sai annabi kahin ya rasu ya ce Allah ya tsine ma wanda ya gina masallaci akan kabari. To kenan shari'ar mu ta saba ma shari'ar waɗanda ta gabata, da haka ba za mu yi aiki da shari'ar su ba. Ballantana ma su da kansu ba shari'ar su ba ce, dan inda shari'ar su ce da annabi ba zai la'ance su ba. Cewa ya la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Tunda ya la'ance su akan wannan aikin, ya nuna wannan aiki din ba shari'ar su ce. Wannan duka daga cikin dalilai ne wanda malamai suke nuna cewa wannan ayar ba ma'anar ta bace abin da yan bid'a suke ɗauka. Sannan kai muƙaddara ayar haka take nufi. Ayar nan da ita da waɗannan hadisai, wanne ya zo da ƙarshe? Hadisan, tun da annabi yana cikin ɗaukar rai ma yake la'antar me? Yahudawa. Da a kaddara ayar haka take nufi, kahin ya rasu sai wannan bayanin, to wannan bayanin ya shahe wancan hukuncin ayar kenan. Da haka wannan ayar, kamar in ga mutum ya jawo ma ita yana son ya kawar dalili kan gina kabari da saka shehunansu da suke cikin masallatayya, wallahi zai baka tausayi in kana da ilimi. Shi yasa Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin tafsirin wannan aya, a cikin Adwa'ul Bayan, da ya kawo ma ayar sai ya ce ba'du man la ilma lahu bil kitabi was sunna, wanda ba su da ilimi kan Qur'ani da sunna suna kawo hujja da ita, saboda ba dalili ba ne wanda suke mai manta. Haka yana daga cikin shubuhohinsu su ce to shikenan, kabarin annabi ma cikin masallaci yake ai, sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce shikenan, kai kiyasin shehin ka da annabi kenan, su da shi ɗaya ne. Mu shi a kaddarce jadalan kabarin shi yana cikin masallaci, sauran sahabbai ina suke? A makabarta. Shikenan, yanzu ka kiyasta shehinka da annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ballantana kabarin annabi da ittifaqin musulmai baya cikin kabarin shi, baya cikin masallacin shi. Duk duniyar sahabbai lokacin da annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, duka ba wanda ya ce inda aka binne shi cikin masallaci ne. Annabi ya rasu ne a ɗakin Aisha, kuma a ɗakin Aisha aka binne shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba cikin masallaci aka binne annabi ba alaihi salatu wassalam. Dan haka wani zai ce to shikenan, ai sun ga waɗansu malamai ana binne su a gidajensu. Sai mu ce akwai bambanci. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rasu, sahabbai sun yi saɓani ina za a binne shi. Sai Abubakar ya zo radiyallahu anhu ya ce na ji annabi yana cewa su annabawa inda suka rasu na ake binne su. To kai kuma shehi, wa ya ce inda ka rasu na ake binne ka? Ba wanda ya wannan. Sauran musulmai duka. To sai ce to ai ga Abubakar nan, ga Umar nan. Kasa wanda yake cikin duhu lalabe yake, duk abin da ya samu zai kama ko. To kaga daga lokacin da aka binne annabi a ɗakin Aisha, wurin ya zama makabarta kenan. Da an kawo wani daga baya, shi ke da la ishkal, babu wani ishkali a ciki, babu wani ishkali a cikin shi. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama an binne shi ne a cikin ɗakin shi, ba a cikin masallaci ba. Abana uku, dukkan sahabban da ke garin Madina kaf ɗinsu sai da suka rasu, ɗakin annabi ma ba sa cikin masallacin ba duka. Sahabin ƙarshe da ya rasu garin Madina shine Jabir. Shi kuma ya rasu ne a lokacin khalifancin Abdulmalik. Lokacin da aka saka ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci a lokacin Alwalid ibn Abdulmalik ne. Hijira tana da shekara 80 da 11, 91 kenan, ko abin da ya kama da haka. A lokacin a garin Madina babu wani sahabi daga cikin sahabban garin Madina wanda yake nan. Kuma Ibn Kathir yake cewa Sa'id ibn al-Musayyab yana da cikin wanda suka yi inkarin wannan aikin, yana daga cikin wanda suka yi inkarin wannan aikin. Sannan kamar yadda Ibn Abdul Hadi yake cewa malaman tarihi sun bayyana cewa hatta a lokacin da aka saka ɗakin a cikin masallaci, Sai da suka toshe ƙofar ɗakin don kar wani ya kalli nan ya yi sallah. Sannan a yau duk wanda ya zo ya ce maka ya kabarin annabi, yana nufin kabarin da kanshi, ba wai ɗakin ba ko katangan da aka kewaye shi, wallahi maka ƙarya. Na kabarin annabi. Annabi ka hanyar su yayi addu'a, ya ce Allahumma la taj'al qabri 'idan, Allah kada ka mai da kabari na ya zama wurin da ake kai da komowa kan shi ko da yaushe. Wala wasana yu'bad, kada ka bar kabari na ya zama to gunki da ake bauta. Ibn al-Qayyim ya ce fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahatahu bi thalathati judran. Sai Allah ya karɓi addu'ar annabi, sai yasa sai da aka kewaye kabarin da katanga uku. To ina kabarin annabi? Da kabarin annabi baya cikin masallaci. Hatta abin nan da alwalid yayi, malamai sai suka yi inkari. Da haka ya saba makarar alwalid ba hujja bace a cikin addini. Alwalid ba hujja bace. Alhujja shine qala Allah qala rasul, Allah ya ce annabi ya ce. In ka rasa hujja cikin wannan, duk wanda ka kamo alwalid kaza kaza kaza, wannan ba hujja ba ne a cikin addini. Shi yasa saboda kar a maida kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto masallaci, shi yasa lokacin da yake cewa, kamar yadda Aisha take gai cewa a cikin rashin lahiyar da ya rasu yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sai Aisha ta ce walau la zalika, in ba dan wannan maganar da ya ba, la ubriza qabru, da an bayyana da kabarin annabi kowa ya gani. Amma saboda ba su a maida shi masallaci, shi yasa ba a ainihin lokacin da ya wannan magana ba a bayyanar da shi ba. Shi yasa ta ce ghaira annahu khashiya ko khushiya an yuttakhadha masjidan, saboda annabi ya ji tsoro ko kuma sahabbai sun ji tsoro a maida kabarin annabi ya koma masallaci alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin shubuhohin su ce annabi ya yi sallah a cikin masjidul Khayf. Suka ce masjidul Khayf kuma annabi 70 aka binne na. Masjidul Khayf annabi 70 aka binne na. Sai mu ce cewa annabi ya yi sallah a cikin masjidul Khayf, wannan babu musu a kai. Amma yanzu ina dalilin da ke nuna an binne annabi 70 nan? Wannan shi ne muke kira gare ka. Dan duk riwayoyin da suka kawo wannan riwayoyi ne da'ifai. Mu ko ba za mu ɗauki rubabban hadisi ba, mu bar hadisan da suka tabbata a Bukhari da Muslim. Sannan kuma can kaji sun bira sun ce annabi Ismail an binne shi a ɗakin Ka'aba, a masallacin ɗakin Ka'aba. To shi ma hadisi ne da'ifi. Waɗansu al-muhaqqiqun ma cewa suka yi mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne ma. Wannan zai tunatar da ku me na daga cikin dalilan bayyanar bid'a, al-i'timad ala al-ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a. Mutum ya je samu wani rubabban hadisi ko na ƙarya ko mai rauni, ya je kawo wata aƙida akai, ya bar hadisai masu inganci. Duk musulmai sun yi ittifaki cewa babu littafin da ya yi Bukhari da Muslim inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana gina kabari, sahabbai sun hana. Akwai waɗanda ma daga cikin sahabbai idan suka zo rasuwa, cikin wasiyar masu nasu kar ku gina kabarin mu. Amma duk da haka sai ga mutum ya yi ta neman tawili. Wallahu ta'ala almusta'an. Daga cikin shubuhohin za ka yi sun ce Abu Jandal wai ya gina kabari akan, ya gina masallaci akan kabarin Abu Basir. To wannan riwayar ita ma da'ifiya ce. Ko da ka same ta, ba za ka same ta ba sama da ka same ta riwaya mursala. Mursal din kuma na Imam Zuhri. Abdurrahman ibn Mahdi da irin su Yahya ibn Ma'in da makamantansu suka ce marasilu Zuhri karrih. Zuhri in ya rawaito hadisi mursal kamar iska ne, baya tashi. Ma'ana marasil din shi, marasil ne da ba a lura da su. Haka za ka samu su Ibn Hajar da irin su Ibn Rajab da makamantansu daga cikin malaman hadisi al-qudama da al-mutaakhirun suka ce marasil na Imam Zuhri karrih. Shi yasa Imam al-Albani a cikin littafin Tahdhiru Sajid min ittikhadh al-qubur masajid da ya zo kan wannan kissa ya ce ita wannan kissa laysat fi siha wala fi sunan wala fi masani. Babu wani wanda ake dogaro da riwayar shi wannan ya rawaito ta. Kuma lafuzzanta ma waɗansu ɗalibai da suka zo bayan Imam Albani da suka ƙara bibiyar lafuzzanta, lafuzzan ma akwai cin karo tsakaninsu.
Wannan lafazi abin da yake gai daban, abin da wannan yake gai daban. Ibn Abdul Barr ne ya kawo ta cikin al-Isti'ab, riwaya mursala. Da haka ba a kawo hujja akan wannan al'amari. Sannan da za mu kaddara kissa din ta inganta, Abu Jandal ko Abu Jandal, wannan abin da ya aikata da waɗannan hadisai da Bukhari da Muslim suka rawaito wanda suke nuna a ƙarshen rayuwar Annabi wannan magana, waye garge wani? Hadisan Bukhari da Muslim suke nuna su ne a ƙarshe. Na haka wannan kissa ko ta tabbata farkon al'amari ne, hadisan da suka zo daga bayanta sun shahida. Da haka dai babu wani dalili miƙaƙƙe tsayayye wanda za ka yi kawo hujja da shi kan cewa ya halatta a gina kabari ko a gina masallaci kan kabari. Shi yasa malamai suka ce idan aka zo aka gina kabari, aka yi kabari, daga baya aka zo aka gina masallaci a kai, masallacin sai a rushe shi. Idan kuma an gina masallaci, daga baya aka shigar da kabari, to dole ne a rusa kabarin a hidda shi. Wannan shine abin da yake tabbas, a hidda kabarin daga cikin masallaci. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bid'a mutanen farko suka bayyana da ita cikin al'umma su ne yan Shi'a. Bid'atul bina'i ala al-qubur, bid'ar gini akan kaburburra. Su kuma sun gado ta ne ga kakanninsu Yahudawa, al-Yahudu wan Nasara. Dan asalin wanda ya kawo kwangilar Shi'ar ma Bayahude, Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Shi yasa zaka samu mawadi ittifaq, wurare da dama wanda da Shi'anci da Yahudanci suna da ittifaqi akai. Da Yahudanci da Shi'anci suna da ittifaqi akai. Akwai audio da na taɓa yi kan wannan, yana ganin sun kai audio guda 10 ko? Usulus Sunna ne? Anya? Ko Usulus Sunna ko dai wani audio haka wanda ne bayani khas kan aujuhu tashabuh bayna Shi'ati wal Yahud. Ya ga kusan wajihi 10 a babin aqida da 'yan Shi'a da Yahudawa suke ittifaki. Yana daga ciki mafi girma ba addinin Shi'a shine mai al'imama. Daga Yahudanci aka ɗauko ta, ba daga Musulunci ba. Da ka ce babu wani, sai mutum ya ce maka Allah madaukakin sa, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. To mu da kai imamar Annabi Ibrahim muke musu, ba nan ba ne khilafi. Imamatu a'immatika nan ne muke magana. Wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantarwa, kamar yadda malamai suka tabbatar cewa masu gina kabari su maida shi wurin ibada, kamar yadda Annabi ya gai, shirarul khalqi, a shararan halittu ne. Yanzu bai ishe ka muni Annabi ke daga cikin irin waɗannan mutanen, wanda wannan shi ke ƙara tabbatar da haramcin wannan. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta musulmi ya hakaito abin da ya gani wanda baya da kyau. Ya halatta mutum ya hakaito abin da ya gani wanda baya da kyau, amma kada ya zamanto cikin wannan hikaya din akwai tabbatar da wannan abin da yake mummuna. Kaga waɗannan abin da sahabbai suka gani, Ummu Habiba da Ummu Salama sun ba da labari shi, amma ba ba da labari na me, na tabbatarwa ba. Sannan malamai suka ce kada ya zamanto ba da labarin ka yana ƙara ma sharrin yaɗuwa. Don in ya zamanto sharrin yana ƙara yaɗuwa da ba da labarin shi, to sai dai ka tsoratar daga jinsin shi. Ya za ga yanzu yana daga cikin ababen da musamman 'yan da'awa masu caji, 'yan caji, za ga mutum ya zo ya yi ƙa'ima a bana a ƙasar nan, a ƙasar da yake bayani, an samu mai sida 100,000 kaza, an samu mazinata 100,000 kaza, mace 100,000 kaza. Sai ga mutum yana ta kawo munkar, yana ta kawo munkar, sai ka yi labarin ma jarida ce yake baka. Duk da ƙarshe me yake so ya nuna? Haramcin zina. Idan ya zamanto malamai sukan cewa sharri yana daga cikin hanyoyin kashe shi, binne shi da rashin ba da labari ne. Muna fahimta? Duk abin da ba kana ganin gayin shi yana da wata fa'ida ba, gayin shi baya taimakawa wajen yaɗa ɓannan. Yanzu misali, mutum ya zo yana bayani gidan karuwai, sai yana faɗin inda gidajen suke. In ka zo unguwa kaza, a daidai layi kaza, akwai 'yan kaza, akwai wani. Wannan gayin da kake shi zai kai shi can. Haka ne ko ba haka ba? Ko Zo kana labari ka ce yanzu yan tsibbu suna yin kaza, in suka hada aya kaza da kaza, suka haɗo kaza da kaza, sai su yi mutum su yi riga. Wani shi wannan ne zai ɗauka bakin darasin kenan a wurin shi. Dan haka sharri ba a yawaita ambaton shi. Haka wannan hadisi yana nuna wajabcin inkarin almunkar, wajabcin inkarin abin da yake mummuna. Sannan wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba tauhidi kariya. Yana kwance baya da lahiya, da aka taɓo matsalar tauhidi sai ya tashi, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yake kan manhajin Annabi za ga abin da yake damuwar shi, yaya za a yi mutane su bauta ma Allah shi kadai, kada tauhidi ya roshe, kada shirka ta shigo. Amma kuma wanda yake dan da'awar shi dan, to shi kullum tauhidin ma bai damu da shi ba, sannan kuma shirka kuskure ma yake mata. Yanzu yana da gaskiya abin da Algumari ya tabbatar da shi, yake cewa ai wannan ma abin da ya sa ma Annabi ya magana ya hana ne saboda yana kai zuwa ga shirka. To yanzu wannan abin babu shi a yanzu. Abin da ake ji ma tsoro shine kar afka mu shirka ko? Yace to wannan yin tsoron yanzu babu shi. Yanzu musulmin da ya sa halin musulmai a duniya yana ganin wannan magana, kaburbura ba ga sunan ba, har yanzu muna gani ginannun kaburbura, suna zuwa suna wasu sujada, suna dawafi, suna roƙonsu, duk ana yin wannan. Ko mutum ya ce wai wannan yin tsoron babu shi. Ga kabarin su Albadawi a Masar. Wani ya ce kabarin Albadawi, ya ce Lata sanamun fi turab wal Badawi sanamun fawqa turab. Ga sunan kana gani hatta a nan ƙasar kaburbura nawa ake ana bauta. Yanzu ba ga shi nan ba, sun sha babu labari cewa in za su je Libi, akwai kabarin da sun zo motar gaba ɗaya za ta yi ɗawafi ne sannan a huce, sannan kuma a yi yanka. Kwanan bayan ina cewa ban taɓa yi wanda ya ce ga wani kwashe da shahidun bin aliya, ya ce tare da shi aka yanka. To kuma sai mutum ya zo ce wai babu wannan. Kaga wannan ke nuna su a wajen su ba san ma me ya tauhidin ba, ba san shirka ba, su kyamarta ba, ta yi musu da hankali. Shi yasa da matsayinsu ko kimarsu ko kuɗin da suke samu za su ja mutane zuwa ga shirka, za su yi ƙoƙarin su tattaushe al'amari. Su dai abin da suke so din ya tabbata kawai ya ainihin tabbata. Wannan hadisi kuma malamai suka ce dalili wanda ke nuna ba laifi dan an yi hira wurin wanda baya da lafiya, matuƙar dai hirar ba tana ainihin cutar da wannan marashi lafiya din ba. A nan ya kamata mu kwana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.